Wannan ginin ya samu matsala, yana son zai rushe. Bara in faɗa muku yadda za a warware wannan matsala. Wannan gini da kuke gani, hoton shi wani bawan Allah ne ya turo, yana tambaya na ga ginin nan yana ƙoƙarin ya durƙushe ya ɓalle, da Allah wani mafita za su yi. So a lokacin da ya turo, gaskiya bana available, kuma bai wai ya biya professional service ba ne da zan ba shi time for consultation. So amma sakamakon kwanan nan na yi wani bidiyo da ya bayanin alamomin da ake gane idan gini zai rushe. So shine na ce to bara, sai na ga hoton, sai na ce to bara in aiki da shi a matsayin misali, shi ma idan ya gani kaga zai amfana da shi a matsayin kyauta. So wannan structure da kuke gani, musamman wannan balcony da aka yi, ƙari ne, extension ne, ba da shi aka yi ginin ba originally, da wannan filin duk ba da shi aka yi ba originally. So daga baya ne aka zo aka yi attaching saboda ana son a yi irin balcony ɗan baranda yana makamancin wannan kamar yadda ya turo min a lokacin. So a sanda aka yi, ba a bi structural procedure ba, kawai an ɗibo 'yan na haye ne ina gani, ko kuma masu an gani an yi a can nima kawai a zo a yi a nan ba tare da an yi lissafi da sauransu ba. Shi structural, kayan da na gaya muku, idan gini zai fara rushewa, alama na farko da ake fara ganewa shine zai fara bending, lanƙwashewa. Bayan bending zai fara cracking, zai fara ɓallewa. Daga nan kuma ko da yaushe zai, ko a yaushe, ko a wani lokaci zai iya faɗi. Zai iya yin shekaru da dama kafin ya faɗi, ko kuma ƙarancin shekaru ma zai iya ya faɗi, saboda ginin ko ba a hawa saman wajen, ginin karan kanshi wani nauyi ne mai zaman kanshi. So wannan da kuke gani an yi ta in orientation ɗin da zan kira shi cantilever ne zan kira wannan. Me yasa na kira cantilever? Saboda babu support a nan, babu support a can, babu support a can. Nan ne kawai aka yi mata support aka yi abin nan, saboda na gaya muku wannan attachment ne, daga baya aka yi ginin nan. Shi yasa yanda ma za ku tabbatar da cantilever ne, yanayin bending ɗin shi, kun ga yanayin shape ɗin da cantilever form yake samarwa ne. So hanyar da za a bi a wannan shine, gaskiya wannan bayi da wani hanyar gyara shi sai dai a cire shi a yi shi properly. Idan za a yi shi, ku yi haƙuri, tab ɗina, iPad ɗina ba pro ba ne, shi yasa sketch bai fitowa, sai dai in muku alama da abin rubutu kawai. So idan za a yi shi, a yi shi properly fixed, yanda za a sa pillar a nan, a sa pillar a kusurwan can shi ma, sannan a sa pillar a ɗayan kusurwan can, sannan a sa pillar ta wannan kusurwan shi ma zuwa ƙasa. Shine za a yi shi fixed ya zauna. Saɓanin haka, idan kuma za a yi shi ne cantilever form kamar yadda yake a wannan ɗin, bai kamata a sa wannan pillar a ƙarshe ba. Pillar nan kamata ya zo ta kusurwan nan, sannan a yi design ɗin shi ya zo ƙasa, sannan a yi properly structural design ɗin da zai ba da reinforcement ɗin da za su je su dawo, wanda za su yi withstanding duk lodukan da zai biyo na structure da kuma abin da zai hau zai transferring ne ya dawo wa pillar da ke nan a matsayin shi na cantilever. Amma wannan da aka yi a matsayin cantilever ma ba a kawo pillar each ɗin nan ba, saboda ana tunanin wai an sa a tsakiyan zai yi kayan lema, sai ya zama mariƙin lema ya abin ga lema ma kanshi laɓa-laɓa yake ai. So shi kuma structure na gini ana son a yi abu ne da kake gangariya. So wannan hanyoyin biyun shine za a bi, ko kuma ko a sa pillar a nan, in ba sa sa pillar a nan, ko a sa pillar nan, pillar nan, pillar nan, sannan a zub da decking ɗin.